أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، عفى الله عنها، والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 16 ga wata na biyar na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 29 ga wata na 11, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana daidai aya ta 102. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 103. Allah ya ce, ma ja'ala Allahu min bahiratin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
To Allah ya ci gaba yana karantar da mu ɗabi'o'in mushrikai. Daga cikin abubuwan da suke na ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya ga Ubangiji shine dabbobi na Ubangiji wanda Allah ya halitta musu domin su ci, su yi amfani da su. To sai suna keɓanta sashi daga cikinsu suna cewa na abin gida ne, har suna yi musu alamomi, suna tsage kunnayensu, wanda da an gane su kenan an san wannan babu su daga cikin dabbobin da za a hau, babu su daga cikin dabbobin da za a ɗora ma kaya, babu su daga cikin dabbobin da za a tatsa, babu su daga cikin dabbobin da za a yanka a ci, an keɓance su. To sai Allah ya sabkar da wannan aya domin ya ƙaryatar da wannan zancen nasu. Shine Allah ya ce, ma ja'ala Allahu, Allah bai sanya ba min bahiratin, na wata dabba wadda ake kira bahira, wala sa'ibatin, ko dabbar da ake kira sa'iba, wala wasilatin, ko dabbar da ake kira wasila, wala hamin, ko dabbar da ake kira hami. Allah ce bai sanya musu suna ba, su sun ka suna musu wannan sunaye, ba Allah ya suna musu wannan sunaye ba. Kamar abin bauta ne da suke sanya musu sunaye. Sai Allah ya ce, a'a, wannan sunaye sammaitumuha antum wa aba'ukum, sunaye ne wanda sun ka ambace su su da iyayensu, ba Allah suna ma abin bautarsu ba, wannan ƙirƙire-ƙirƙire ne nasu. To haka wannan dabbobi Allah na karantar da mu, ma ja'ala Allahu min bahira, Allah bai sanya wata dabba wadda ake kira bahira ba. To su gare su dabbar da suke kira bahira ita ce taguwa. Taguwa da inda ta yi aihuwa ɗai-ɗai har aihuwa biyar, kuma sai an ka samu na biyar kin nan da ta aihuwa an aihe shi a namiji ne, to shi kenan sai a tsage kunnanta. Da inda dai na biyar an ka sami namiji sai su tsage kunnan wannan dabba, shi kenan ta zan bahira. Da ka gane ta idan ka san wannan dabba ba za ka wahalshe ta ba, ba za ka tace ta ba, ba za ka hau ta ba, ba za ka loda mata kaya.
To sai Allah ya kore, Allah ya ce bai sanya wata dabba wadda ake kira bahira ba. Allah ya ce wala sa'ibatin, haka Allah bai sanya wata dabba da ake kira sa'iba ba. Ita ma sa'iba taguwa ce. To ita ko taguwa ce wadda ake alwashi idan mutum bai da lahiya ko idan ya balaguro sai ya ɗaura alwashi, ya ce idza qadimtu min safari aw bari'tu min maradi fanaqati sa'iba. Sai ya ce wannan balaguro da zani har idan na dawo lafiya, ko wannan rashin lahiya da aka gare ni, har idan na samu waraka akan wannan rashin lahiya, to wannan taguwar tawa ta zan sa'iba. Ita ma daga nan sai a ƙyale ta. Fashaku uzuniha, ita ma sai a tsage kunnanta. Wa khallu sabilaha, sai a barta. Ita ma ba a hawa, ba a tatsa, ba a loda mata kaya, abin gida ce. Allah ya ce wala wasilatin, ko wata dabba wadda ake kira wasila, Allah bai kira wata dabba suna wasila ba. Ita ko wasila akuya ce daga cikin awaki ko tumaki, ƙananan dabbobi. To duk dabbar da ta yi aihuwa biyar, sai an ka samu na biyar kin nan ta aihi ‘yan tawaye, ko ta yi aihuwa bakwai, na bakwai kin nan ‘yan tawaye ne, mace da namiji, da shi kenan ita ma sai a barta. Sai a ce kad wasalat akhaha, wannan tabbata dabba ta sadar da ‘yar uwarta, ta sadar da ɗan uwanta kenan, ‘yan tawaye ne. Tunda ta samu ‘yan tawaye na ƙarshe, to shikenan ita ma sai a tsage kunnanta, ba a tatsatta, ba a yankanta, sai a kire ta da suna wasila. Allah ya ce wala hamin, haka Allah bai ambaci wani raƙumi wanda ake kira hami. Shi hami raƙumi ne, da inda raƙumi ya yi barbara ta sanadiyarsa an ka samu ɗa 10, ta sanadiyya ta an ka samu ɗa ɗai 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 har 10, duka ɗayan shi ne. To shi kenan sai a ce hama zuharu, ya kare ban shi, shi ma ba za a haushi. To kaga duka wannan karantarwa ce ta shedan. Shi yasa mun ganin cikin suratul nisa'i, daga cikin alwashin da shedan yayi, ya ce la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'am. Kaga muhallin shahid. To wannan dabbobi ne suke yayyankewa, suke tsatsage ma kunnaye. Da an tsage ma dabba kuya, to shikenan an sa abi gida ce. Daman karantarwa shedan ce. Irin su ne kuke ganin da al'ada da yanda mun ka taso da, sai ka ga ana cewa abin gida lokacin da ba fahimci musulunci ba, sai ga bunsuru yana wari sai a ce abin gida ne, ko akuya ga tana ce abin gida, hatta kaza shikirkita sai a ce abin gida ce. Duk wannan karantarwa shedan ce. Ma anzalallahu biha min sultan. In ma ɓangaren yan bori ne, su ma suna da dabbobin da suke yanke yanke da sunayensu. To duk Allah ya kore, Allah ya ce ba wata dabba wadda ya sanya a keɓance ta da wata manufa. Don me Allah mana dabbobi? Litarkabuha wa zina, domin mu hau, mu yanka, mu yi amfani da su, mu ci, su zan ƙawa gare mu, mu ji daɗi, mu yi amfani da su. Amma ba wata dabbar da Allah ya keɓance ya ce ba a yankanta cikin dai dabbobin ni'ima, a ce ga ta ba a yankanta, abin gida ce, kaza kaza, duka wannan karantarwa shaidan ce. To shine Allah ya kore cikin wannan aya. Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatu wala ham. Allah ya ce walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kazib. Sai dai wanda suke kafirai su ne ke kirkira ƙarya ga Allah. Kun ga ashe wannan aya na tsoratar da mu. Duk wanda ya san da har yau akwai irin wannan mugunyar al'ada gidansu ko garinsu, wallahi shi niyya shi tsoratar da mutane azaba Allah, shi nasiha akai. Ba wata dabba wadda za a keɓancewa a ce abin gida ne. Abin gida wa? Ku ne masu gida, ku kama ku yanka, ana amfani da ita. Babu dabbar da ake keɓancewa saboda wani abu. Da ka keɓance wata dabba da sunan wata manufa, ba a yankanta, ba a kaza, to shirka ne. Duk karantarwar shedan ne. Shine shedan ya ce wala amurannahum fala yubattikun azanal an'am. Yace wallahi sai na yi musu umarni su yanke kunnan dabbobi. Da an ga dabba yanke mata kunya, daman alama ce. Ba irin wannan shedu da ake yi ba, suna su na musamman ne. Ai ka gana ana yi ma dabba shedu ko a yi mata wani shedu, to ita ma ba a yi ma dabba azaba da huta. Da muna gani sai a sa ƙarhe cikin huta sai ya kwashi tsahi, sai a yi ma dabba hutar gida. In ka yi ma dabba ka wata alama, to kai, amma kar ka yi azaba da huta. Mun fahimta ko? To su kaga su mushrikai su ko sabanin alamomin da ake yi na a ce hutar gida ko kaza, su ba shi ba ne suke yi. Dabba ce ake tsage makuya sai a barta abi gida ce, har sunaye suke musu. Kun ga bahira taguwa ce wadda ta aihi ɗa bakwai, na bakwai an ka aihi in tawai shikenan ba za a taɓe ta, abin gida ce. Ita ko wannan a sa'iba, da inda kai balaguro ko baka da lahiya, alwashi na kake yi, wai da inda ka samu lahiya, to wannan dabba ta zan sa'iba, sai a tsage mata kunya ita ma. Wai alwashi ne kai da ka komo da balaguro lahiya lau, to wannan dabba ta zan sa'iba. Ku shaida ba a hawanta, ba a cinta, ba an barta kawai, an barta kawai ta yawanta. Ita ko wannan wasila akuya ce, akuya. Wai akuya da ta ahi ɗaya bakwai, na bakwai ‘yan tawaye shikenan, ita ma an barta, ita ma ta zan dabbar gida. In ma tumkiya ce haka. Shi ko hami goga raƙumi, da inda an samu ciki 10 ta sanadiyar shi an samu ɗaya 10, to shi kenan ya ce hama zaharahu, ya kare bai ne ba za a haushi shi ma ya aske shi. To Allah ya ce duka wannan kirkire-kirkiren kafirai ne. Walakin alladhina kafaru yaftaruna Allah al-kaziba. Allah ya ce wa aktsaruhum la yaqilun, mafiyan su kuma ba su da hankali, ba su hankalta, ba su shari'a. Shi yasa duk wanda kun gane irin wannan muguya al'ada, to akwai rashin sanin shari'a. Allah ka kare mu. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To irin wannan masu muye wannan al'ada, Allah ya ce wa idza qila lahum, yayin da an ka faɗa gare su, eh to da kai ne yake dan ina kai ko da shi sai karanta ayat.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To Allah ya ce irin wannan masu wannan muguya al'ada, masu keɓanta wasu su dabbobi su ce abin gida ne, Hatta amfanin gona za mu gani akwai wanda suke keɓancewa su ce wannan su ma na abin gida ne. Za mu ga cikin Suratul An'am, bayan dabbobi har da amfanin gona, ba ma a samu wani dame mai haƙi mai ido sai a keɓance shi na abin gida na, saboda sun kama shekara ta yi kyawu, sai a bar shi. To duka kaga irin wannan shirka ne. Ko da zangarniya guda ta haƙi an ka keɓance da wata manufa ta ɗamun shekara ko ta kaza ko ta kaza, wallahi shirka ce. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kaga wani zangarniya an bar ta ba a taɓinta, tana nan shekara da shekaru aje, in ka tambaya sai ce kai dai, ya ce ma bar ta kai dai, ba sa aje da aka mata ba. Duka wannan shirka ne, a ji tsoron Allah. Abinci Allah yana hirkasan mana shi domin mu ci, ya ce mata'an lakum wa li'an'amikum, ku ci ku da dabbobinku, daɗin ku ne ku da dabbobinku. To shine Allah ke karantar da mu, wa idza qila lahum ta'alu, yayin da anka ce da su masu wannan al'ada, masu wannan ikirari, yayin da anka ce da su ta'alu, ku zo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya sabkar, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga annabi, ku bi karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qalu, sai su ce hasbuna, ai mu ya ishe mu, hasbuna, ya ishe mu, ma wajadna alaihi aba'ana, ya ishe mu abin da mun tarar da iyaye akai. Kun ji hujjar su? Wai abin da sun tarar da iyaye akai ya ishe su, shi za su biya. Magana Allah, magana annabi ba abin biya bace. Al'ada dai uwaye da kakanni ita ce abin biya. Da Allah kar ka kai abin nesa, ko yanzu haliyan da muke babu irin su, kana karanta da mutane shari'a sai ce ma abin da an tar da uwaye da kakanni a ku dai zako kuna son ku roshe al'ada, ku dai kuna son ku kore al'ada. Ai da Allah ya turo annabi ya tarar da al'umma akan ɗabi'o'i daban-daban da al'adodi daban-daban. Duk al'ada da ba cikar shari'a ba, ba al'ada da an gusta. Duk al'ada kaga shari'a tana korewa, to al'ada ce muguya al'ada wanda za ta iya kanku ga shirka, za ta iya kanku da kahirci, za ta iya kanku da sabon Allah. Amma duk al'ada ba ci karo da addini ba, ba a kore ta ba. Yalla mun fahimta. To amma hatta al'ada ba ci karo da shari'a ba, in an ka ce a tabbatar da ita dole sai an mishe ta addini, to kuma nan na matsala take. Mun fahimta ko? Sai a karantar da mutane al'ada daban, shari'a daban. Ita al'ada da an ga ta ci karo da addini da mu kore ta ake. Ita ko al'ada ba ci karo da addini ba, sai a bar ta saboda maslaha ta al'umma. To ita ma yanzu ana so a yi mata gurbin zama a ce sai ta zan addini, to nan da kuma matsala take, dole sai a hishe ta. Yalla mun fahimta. To ashe musulunci ya zo ne yana faɗa da muguyan al'adodi. Na daga cikin muguyan al'ada abin da an katar da iyaye akai na sabon Allah, na shirka, na lalakun al'adodi, in ga yanda musulunci ya karantar, dole a kawar da ita. Dole na a kawar da ita abin shari'a ta Allah. Idan an kai maka nasiha, abin ga da kake yi ya ci karo da shari'a, ka bar shi, to kar ka yi kwantar, kar ka auna shi da cewa abu ne da daɗe, shari'a sabuwa ce. Sai ka ɗauki mai karantar da kai, tun da ka san lokacin da an ka aihe shi, sai ka ɗauka kamar abin da yake karantar da kai waren shi ne. Ba shi ne da yawa suke aunawa ba, sai a ce ka shi yaran zamani, wai ka san ga da muke yi wai bai dace ba. Kamar al'adar taron suna misali, ce tun kage uwayen kuma ai muku shi, kuna son ku hana shi, sai a ce a'a, shari'a ba ta san da shi ba, annabi ai mai suna, ko ba haka ba, ina ya taro? Kenan al'ada ce wadda tunda annabi bai yi ba, Sai a kore ta. Matsalar da ya sama an ka kore ta saboda an kamanta ta da mai addini, an sa ta cikin addini, an ce yaro bai albarka sai a yi mi, sai a yi taron suna. Kaga an kamanta shi da mai, an sa cikin addini. Amma yanzu misali ka auna taron suna da ake yi da taron mata da ake yi, akwai bambanci ko? Wani ya shi bugun goro, dan mi ko hana taron mata taron suna, amma ba ku hana taron mata ba? Ku auna da kyau. Ba ana misali wannan ba. Taron suna wanda ake yi maza suke yi, mina na ake yi a taro, ayi ma yaro mi, ayi addu'a, kuma ayi ikirarin cewa mi ake samu ciki? Albarka, kuma akwai lada. In ba zo ne ce ba su zumunci. To su taron mata da mi sun ka misalta shi? Sun ce addini na, sun ce sai an zo. Shi na bambanci, ku kiyaye yadda ban fahimta. Shi duk abin da an sa cikin addini ana so a yi mai gurbi, shi dole wacce ake yi da shi. Yanzu a ce taron mata da suke yi, inna sun yi ikirarin cewa dole na addini ne te su yi haka nan, to wannan kuma dole a zabura a yi yaƙi da shi irin yadda aka yi yaƙi da mai da taron suna. Amma abin da sa kuke ganin sauran maluma ba su damuwa da taron mata, saboda su ba su kwamanta shi da addini ba, ba ce dole ba sai a yi, in an zo albarka kaza ake samu. Yadda mun fahimta. To kaga ko wannan sai a yi, sai a kore su. Da inda kace abu addini ne kuma annabi ai mai aihuwa bai yi ba, shikenan sai a kore wannan. To balantana al'adodin da ake yi waɗanda ma suna iya kai mutane da shirka. Yanzu ba a iska al'ada ta bori ba, ko ba haka ba? Ba a yanke yanke cikin bori, ba a tsaye tsaye cikin bori. Kaga ita wannan al'ada ce qat'an, al'ada ce qat'an, akwai kahirci ciki, akwai shirka ciki, dole na ayi faɗa da ita. Ga wata al'ada nan ta zabuwa, ba a shirka cikin ta. Duk malamin da gasha ɗayan wa zabuwa gindi, to bai sa yake da yake yi ba ne, saboda shirka ce kake ɗan wa gindi. Zabuwa akwai shirka cikin ta, dole a yi mai, dole a hana. To yanzu ka ɗauko zabuwa da ake yi, al'adar zabuwa da kuma al'adar balo da ake yi, suna da bambanci ko ba su da bambanci? Suna da bambanci. Yanzu ka ɗauka wanda sun ɗauki balo su su dan an tattama da sauransu, an taɓa magana a kansu, sai a ɗauke shi riyadiyya ne, isbar ne, ko ba haka ba? To amma zabuwar da ake yi, hatta zabuwar da ake yi ta wasa, waku waku dan ku jinjina ƙarfin ku, ba tare da dama dagun ma ba da sauransu, an taɓa magana a kai? To amma da zabuwar da ake yi wata ƙasa, ana dama dagun ma da shirka, ana yanke-yanke, dole a tashi a yi dole a yi magana a kanta, saboda al'ada ce ta kahirci. Babu zan ci a ta haɗin kai ne yake haɗawa. Babu haɗin kai cikin zabo, babu haɗin kai cikin lamarin zabo. In ana son haɗin kai, zalle haɗin kai, duk a kore shirka, kuma da lokacin sallah ya tsaye so, ko ba haka ba? Da sauran abubuwa da yawa da ake yi wanda ba su dace. To kaga duka wannan al'adodi ne, in ka ce a bari sai a ce a mu haka mun ka taso mun ga ana yi. Har ma ka ji mutum na kwantar al'ada da abin da yake shari'a, sai ya nuna maka wannan al'ada ta jima, ita ko ku addinin ku wannan aqida ta ku ba ko aqida ce. Yanzu wanda ya zo yana cewa qala Allahu qala Rasulullahi, ba ko abu ne da shi da al'ada ko wa gaba. Hijira kawai yau hijira shekara 1000 muke, 1445. Wannan hijira kawai ba da turo annabi, in ka ƙara har turo annabi shekara 10 ka ƙara sama da 55, da ya tara al'ada kowa gaba. Ashe nassi na alƙur'ani ko suna ba a siffanta shi da bakon abu. Yadda mun fahimta. To duk al'ada muguya al'ada, mu ji tsoron Allah mu bari. Abubuwan da ake sanyawa cikin al'ada na kahirci, na sabon Allah, a bari. In an ka bari to yana so ku ta al'ada ku. Amma matuƙar al'ada ana sabon Allah ciki, ana kahirci ciki, to dole an kai da irin wannan ayoyi wajibi ne dole a bayyana, wajibi ne. In malami ka shashafa ka huce, shikenan. Ai shi ma annabi ya gwagwarmaya ne zamaninsa da al'adodi irin wannan. Har kahirai suna cewa a bar su da al'adodinsu, ko ba haka ba? To duk ƙasa, duk al'umma suna da al'adodi. Akwai al'ada ta ƙwarai, akwai lala.
Musulunci, al'ada wadda ba cikar da musulunci ana bar musu ita, saboda sada zumuncin, saboda mu'amalar su ta rayuwa. Amma duk al'adar da akwai kahirci ciki, shine dukkanin wani manzo ya gwagwarmaya da shi, kuma shine dukkanin al'ummomi. Allah ya ce ba mu taɓa turo wani manzo ba face mutanen gari sai sun ce inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muqtadun. Ashe dukkanin manzo haka ne yake faɗa da al'ada, muguya al'ada. Amma al'ada ba ta saba shari'a ba, sai annabi ce antum alam bi umuri dunyakum. Akwai abubuwan da babu cikin shari'a, ba cikar da shari'a ba, amma duk abin da ya cikar da shari'a sai a yi magana a kai, yadda mun fahimta. To shine Allah ya ce wa idza qila lahum, yayin da ka faɗa gare su kace da su ta'alu, ku zo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga annabi, ku bi shari'ar da annabi ya zo da ita. Qalu, sai ka ji ɗan al'ada, muguya al'ada su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu abin da mun tarar da iyaye da kakanni suna yi shi muke akai. Shi yasa kaga wasu na nan sun ƙi barin bori. Wai wani ya ɗauka tunda uba ne ɗan bori na shi ma ya mutu akan bori, tunda uba ne mai goge na sai ya mutu akan goge, tunda uba ne maroƙi na sai ya mutu akan maroƙi, tunda uba ne makiɗi na sai ya mutu akan gado da kiɗi. Maimakon ka yi ma uban babanka addu'a, ya rayu cikin abin da ba shari'a ba, ka roƙa mai Allah, sai ka ce akan wannan gado shi zaka maiwa. Kaga ka ƙara mai wani nauyi, dan sai Allah ya tambaye shi karantarwa ka kenan, gadon da ka bar wa ɗiyanka kenan, soyayya ce ko ƙiyayya? In ka tarar da babanka akan muguyar al'ada, shari'a ta ce al'ada ce kahirar al'ada, al'ada ce ta saƙon Allah, ka bari, sai ka ce haka za ka mutu akan al'ada. Dan haka babana ya bar ni akan bori na mutu akan shi, babana ya bar ni akan goge sai na mutu akan shi, babana ya bar ni akan roƙo sai na mutu akan roƙo, babana makiɗi na sai na mutu akan kiɗa, mu makiɗa na. Duk al'ada, muguyar al'ada ka tarar da babanka akai, roƙa mai Allah na za ka yi, in ba shirka ba ne roƙa mai Allah shi ya haife shi. Amma in shirka ne, shi ma ba za ka roƙa mai Allah ba. Dan ka roƙa mai Allah ka zan ɗan ta'adda. Za ka bar shi ne akan abin da ya mutu akai, kai ko ka bar wannan al'ada. Yalla mun fahimta. Wa'azi ne akwai zafi ko? Kuma dole sai an faɗi. Shine amana. Shine amana. Ashe duk abin da ka tarar da babanka akai, inda ya mugunya al'ada ta kabarta, in ba ta shirka ta ba roƙa mai Allah. In ko ta shirka ta, wallahi in kan ma roƙa mai Allah dan ta daga wajen Allah. Dan ko annabi inda idan baban shi ba akan daidai yake ba, Allah ya hana. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wama kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Allah ya ce bai dacewa da kowane annabi da masu imani su roƙa wa mushrikai gafara, ko da uwayensu ne ko da danginsu ne, bayan kun tabbatar da cewa aikin da suka mutu akai aiki ne na ƴan hudar jahima. Allah ce istighfar da Ibrahim wayan babansa alƙawali ne yayi, da ya gano uban shi maƙiyin Allah sai ya bar shi. To kai ku katar da ubanka akan shirka, ya mutu akan shirka, ka ce kwanci ne wajanna alai aba'ana. Akwai hadari, mu ji tsoron Allah. To shine Allah ya ce qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an. Kashi Allah ya ce shin koda uwayensu ba su san komi ba, ba su san shari'a ba, sai ku yi koyi su? Ka tarar da babanka ya mutu ba akan shari'a ba, maimakon ka roƙa mai gafara in dai ba shirka ba ne, sai ka ce kwanci ne zaka muke akan hayyashi. Ka ƙara mai mi, ka ƙara mai wani nauyi da akwai kamishi. Shi ya sunnanta wannan, maimakon wannan sunna ka kashe ta, sai ka ce a za ka miƙe a kai. To shine Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, ko da uwayensu ba san komai ba, wala yahtadun, ko da babu su akan shari'a, ko da ba shirayu ba ne, sai su ce za su bi su. Kuma wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu ma cewa uwaye suke biya, al'ada uwaye ake biya. Da Allah nan garin Tawa yanda muke rayuwa haka, haka na uwayenmu da kakanni sun kai rayuwa, kakanninmu haka sun kai rayuwa. Zamanin su akwai abin da muke mu'amalar su yanzu.
Akwai irin wannan tuhayi da muke sayyawa da tuhayin da ake sayyawa kenan, in tambaye mu. Haka irin hitowar mu da muke yi fil azal ita ce ake yi. Duk wanda san tarihi kana iya ka san da abin da ake sayyawa ba irin wanda muke mu'amala ba. Hatta yanzu gidanka a zuwa iske gadon da kake kwana, matalar da kake kwana, ko ba haka ba? Mun tar da uwaye wasu karaga suke kwana sama gare ta da matallon cawa, ko ba haka ba? Ƙwarya cikin ƙwarya ake shan hura, ga su akushi, ga su lidda wannan na doma, ko ba haka ba? Duk ba al'ada ba ce, ba shi an katar da uwaye da kakanni ba. To don mi ba mu rayuwa irin wannan? Ashe ƙarya ce ko? Ɓangaren addini ne ake naɓewa. In ka faɗa ma mutum nassi shari'a sai ce a'a, mu mun tarar da uwaye akan kaza. Amma ce mai to tun da ka tarar da uwaye al'ada su aka biya, to wannan hita taka ba ita suke yi ba. Ka yi hita irin ta uwaye da kakanni. Sai ka sha ce kai kowa ne zamani ne ka kuma ci gaba ne na zamani. To shi ma wannan ilimi ne yanzu na an ka bayyana muku shi. Yanzu na ya bayyana mutanen ku sun Allah fahimtar da su shi. Ku bi ilimin yanda kace zamani ka bi zamani ga ci gaba, saboda rayuwa ta wahala ba ka yarda da ita ko? Har bugu ai yanzu mun ga bugun haci ma yanzu an samu ci gaba, ba bugu ake yi ba ko haka ba? Duk abubuwa na wahala da uwaye da kakanni suke yi ɓangaren hatta aikin gona yanzu an samu ci gaba. Dan mi nan ba cewa uwaye da kakanni zaka biya saboda wahala ko? Sai shari'a da an ce ka bi saboda wayar biya gare ta sai ka rabe da uwaye da kakanni. Allah ya sauka. To sai Allah ya ce mi ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mine masu imani. Allah ya ce alaikum anfusakum, alaikum anfusakum, kamar ka ce ku shiga taitayinku. Ya ku masu imani, alaikum anfusakum, ku shiga taitayinku, ku kiyaye addininku, ku kiyaye aqidarku. Ma'ana aya kenan. Allah ya ce la yadurrukum, kar ku yi sake ya batar da ku man dalla, wanda ya bace, idza hadaitu. Ko kuma ce la yadurrukum, har idan kun ka shiga taitayinku, kun ka kiyaye aqidodinku, la yadurrukum, ba zai batar da ku ba, man dalla, wanda ya bace, idza hadaitum, idan kuna kan wannan shari'a da kun ka tsare wannan aqida, to duk wanda yake batacce ba zai batar da ku, bata ce ba za ta cutar da ku ba. To ayan me take nufi? Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mai yarda, wata ya hau minbari na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-aya, wannan aya kuna karanta ta. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Yace kuna karanta wannan aya akai akai, amma wa tad'unaha ghayra mawdi'iha, sai kuna azata ba akan gurbin ta ba, kuna azata ba akan gurbin ta ba. Ga yanda Allah yake nuhi, ga yanda kuke juyar da ma'anar ku sanya sirranku. Allah ya ce to, ya ce ku sani ba haka Allah yake nuhi ba. Ba wai Allah yana nuhin idan kana akan shari'a shikenan babu ruwanka da wa'azi, babu ruwanka da nasiha, tunda kai kana akan shari'a to shikenan duk wanda yake bata shikenan ba zai cutar da kai ba, shikenan ku kame bakunan ku daga wa'azi. Yace ba haka Allah yake nuhi ba. Yace fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce dan kusan ba haka ayat take nuhi ba, wai idan kana akan shari'a In ka ga ƴan uwanka akan bata, shikenan ka kame bakinka, batar su ba za ta shahe ka ba, tunda kai kana shiryayye. Ba haka aya take nihi ba. Yalla kun fahimta? In ka dibi zahirin aya, yanda wasu suke fahimtar ta tun wancan lokaci, zamanin sahabbai, balantana wannan lokaci. Wasu yanda suka fahimci wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum, ya ku masu iman, ku tsare kawunan. In dai kuna da imani, to ku tsaya akan imanin ku. La yadurrukum man dalla idha hadaytum. Duk mai bata tai, ku bar shi akan bata tai, ba za ta cutar da ku ba, tunda ku kuna akan shari'a. Yace ba shi ayat take nuhi ba. Ba wai ayat tana nuhi dan kun fahimci shari'a ku kame bakunan ku, duk wanda yake batacce ya mutu akan batate. Yace ni na ji annabi na cewa innan nasa idza ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'ammuhum Allah bi'iqabin minhu. Yace na ji da kunne na annabi na faɗin, idan mutane sun ga wanda yake azzalimi yana aikata zalunci, idan ba su hane shi ba akan wannan zalunci, to sarwan kaɗan Allah zai turo azaba da bala'i ta mamaye al'umma. Yace kuma annabi na cewa har yau wata ruwaya, idan mutane sun ga mutane na saɓon Allah, sai sun ka kame bakunan su saboda kar a tayi da su, kar a ta tsegumi a kansu. Sun ka kame bakunan su saboda ba su son mutane su ta yi musu ta su zai zaman lahiya, kuma ga mutane na saɓon Allah sun kame bakunan su. To ya ce annabi ya ce idan azaba ta zo duka za ta mamaye ni. Ashe ayat tana zaburar da mu ne akan da'awa, akan nasiha wa kawunan mu. Idan mutane suna sabon Allah, lalle dole a tunatar da su abin da suke yi haramun ne. Kaga idan kun kai wannan, kun sabke nauyin da yake akan ku. Shiryar da mutane ba ga hannunku yake ba, amma ku nuna mutane akan shari'a ha yana ga hannunku, ku wanda kuke magada annabawa. To ashe abin da aya take nihi, idan kun kai wa'azi, kun ka tunatar, mutane sun ka kibiya, to batatan taku ba za cutar da ku ba, saboda me? Kun isar da sako. Abinda Allah yake nufi kenan. Yalla mun fahimta abin da Allah yake nufi kenan. Idan ka ga ƴan uwanka na abin da ba na daidai ba, kai musu nasiha. In kai sun ka ki bari, to ka sauke nauyinka. Yanzu mannatan tasu, sabon Allah nan nasu ba zai cutar da kai ba, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma da ka kama baki, ku kama baki mutane na sabon Allah, to wannan yanzu cutar tasu, sabon Allah nan naku zai cutar da ku. Saboda me? Kun ƙi magana, kun ƙi cewa abin nan sabon Allah ne a bari. Allah sa mun gane. To shine Allah ya ce la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Idan kun ka tunatar, kun ka yi nasiha, to daga yanzu nan kam batan mai bata ba za ta cutar da ku ba. Sa'ilin da kuke shiryayyu, kuna akan kimtse, kuna akan shari'a ta Allah, kuna tunatar da mutane, to tunda kun tunatar da mutane yanzu bata su ba za ta cutar da ku. Shine Allah yake nuni. Allah ya ce ila Allah marji'ukum, zuwa ga Allah ne makomanku take jami'an gaba ɗaya. Da ku da kun kai nasiha, da wanda kun kai ma nasiha sun ka kibiya, duk ina za a haɗuwa? Duk za a haɗuwa wurin Allah. Tunda ko za a haɗuwa na wurin Allah, ai ba matsala. Ashe tunda ko za a haɗu, kuma kun san za a haɗu, me ya kamata? Dole duk wanda Allah ya fahimtar da shi shari'a ya bayyana mu al'umma ita. Idan sun ka kibiya wannan ruwansu, shi dai ya sauke nauyi a kai. Za a haɗu wurin Allah. Kuma idan aka haɗu wajen Allah, hatta manzanni al'umma su za su ta husuma da su, su ce ba a yi musu wa'azi ba. Amma Allah ya san su yi ko bai sani ba? Allah ya sani. Ikirarin mutanensu yana cutar da manzanni? Ba zai cutar da su. To haka kuma masu wa'azi ku yi, in aka zo gaban Allah sun kai inkari, sun ka ce ai ba a yi mana wa'azi ba, muna bori ba a ce muna haramu ba ne, muna shirka ba a ce muna haramu ba ce, muna kiɗe-kiɗe ba a ce muna haramu ba ne, muna abubuwa na saɓo Allah ba a ce muna haramu ba ne. Kuma Allah ya san an ce musu haramun ne. Wannan magana ta su tana amfani? Tana cutar da ku masu da'awa? Ba cutar da ku. Abinda Allah yake nufi kenan. Ashe lalle masu da'awa su ta yi, kuma tsakani da Allah, ba dan ku ci mutuncin wani ba, ba dan ku tozartar da wani ba, ba dan a yabe ku ba, dan Allah ne kuka faɗi gaskiya akan kowane ta zo Za a faɗinta ko akan wani. Wannan shine amana ta addini. Allah ta samu gane. To shine Allah ya ce ila Allah marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah makomako take gaba ɗai. Fa yunabbi'ukum, sai Allah ya baku labari, bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kun kasance kuna aikatawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku ne masu imani. Allah ya ce shahadatu bainakum, shaida take tsakaninku. Nan aya sai kun yadda hankali, ko in ce ayoyin, domin kusa abin da suke nufi, musamman ga matafiya wanda suke balaguro su ta yi ƙasa kaza ƙasa kaza sayayya. Kuma irin wannan tahiya daman so tari tana haɗa ku da wanda ba musulmi ba. Kowa ya sani, ko da nan zuwa Najeriya ka shiga ƙuryar Najeriya, tahiya tana iya kama ka da wanda yake arni, ko ba haka ba? To haka ne duk inda kun ka tahiya ta kama ku, ta haɗa ku da wanda ba musulmi ba, kuma ga mutuwa ta zo, kuma za ka yi wasiya, kuma ba wasu da daga sai ga rai, to ya ne za a yi? To duk abin da za mu gani kenan cikin aya. To shine Allah ya ce shahadatu bainakum, shaida wadda take tsakanin ku ku mutane. Allah ya ce idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta hallaro ma ɗayanku, hinal wasiya, lokacin da zai wasiya, ga mutuwa ta hallaro, Kuma ana neman shaidu. Allah ya ce isnani, a samu mutum biyu, zawa adalin minkum, ma'abuta adalci daga cikin ku, mutanen kirki. Nan da an ka ce zawa adalin minkum, ana nufin ku musulmi, ana nufin ku musulmi. Sai Allah ya ce au akharani, ko wasu mutum biyu, min ghairikum, wanda ba cikin ku ba. Amma da son samu an son wa musulmi. To amma in lalura ta sa babu musulmi, Allah ya ce au akharani min ghairikum, ko mutum biyu wanda ba cikin ku ba, ma'ana kafirai, ko da kirista ne, ko da arna ne. Allah ya ce in irtabtum, in antum kai darabtum fil ardi, yayin da kun kasance kun yi tahiyya a cikin ƙasa, shine in antum darabtum fil ardi, yayin da kun kasance kun yi tahiyya bisa ban ƙasa, kun tahi wata ƙasa domin sayayya, ƙasashen da ake tahiyya. To Allah ya ce fa asabatkum musibatul maut, sai musiba ta mutuwa ta same ku, dan mutuwa musiba ce. Yasa Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba qalu, ai musiba ce ko? To Allah ya ce fa asabatkum musibatul maut, sai musiba ta mutuwa ta same ku. To kuma gashi wanda za su zama shaidu, wanda za a yi ma wasiya, min gairikum, ba musulmi ba ne. To ya za a yi? Allah ya ce tahbisunahuma, za ku tsare su ne, ku waɗanda za su kawo ma saƙo. Deja an baka su saƙo da can, yanzu zaka wurinku, ba mamaki ma'aifinku tare da sun ka tai sayayya ya rasu, to yanzu ya yi wasiya ya muko musu su, yanzu sun zaka wurinku ku ɗaya. Kuma tun da sun ka zaka, kun san ba musulmi ba ne, kenan kuna shakka akan me? Akan su. To ya za ku yi? Allah ya ce tahbisunahuma, za ku tsare su, za ku tsayar da su, ba wai ku kai su gaban iko a daure su ba, za ku tsayar da sunan. Allah ya ce min ba'da salati, bayan sallah. Wace sallah? Mafi jumhurin maluma ma sai in ce na tafsiri sun ce bayan sallar asar, saboda sallar asar dukkanin wasu masu addinai suna kimantar da wannan lokaci, lokaci ne mai muhimmanci, yana mun fahimta. Wasu ce a'a, tun da su kahirai ne, min ba da salat, bayan sallar su, an su suna lokutan sallah, mun fahimta, suna lokutan ibada. Amma magana mafi inganci, bayan sallar la'asar, ku tsayar da su bayan sallar la'asar. Fa yuqsimani billahi, su yi rantsuwa ga Allah. Kana ya cewa kahirai ne, ai duk kahiri ma duk wani mai wani addini shi na da rantsuwa irin tashi, shi na da rantsuwar da suke ba ta muhimmanci, bayyana shi ƙarya, yadda mun fahimta. To shine akan addini su, akan rantsuwar su, fa yuqsimani billahi, su yi rantsuwa ga Allah. Ai duk wani mushriki ya san Allah. Ai shi sa Allah yake cewa fa aqsimu billahi jahda aymanihim. In Allah zai bayanin taukidin rantsuwar mushrikai, sai Allah ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim, suna rantsuwa ga Allah kai makular rantsuwar su. Yanzu mushrikan Makka hatta su in za su rantsuwa ta sama sama sai su rantse da Lata da Uzza da Manat. Amma in za su rantsuwa wanda suke kurewa a daka, to ga Allah suke rantsuwa hatta su. Shi yasa Allah ce jahada ayman. In ka Allah ce wa aqsimu billahi jahada aymanihim, ma'ana su yi rantsuwa ne da Allah. To shine Allah ya ce fa yuqsimani billahi, su yi rantsuwa ga Allah. To wani lokaci ne za ku sanya su yi wannan rantsuwa? Allah ya ce in irtabtum, har idan kuna shakka su. Shine in irtabtum, har idan kuna shakka su, ku dangin mamaci, ku ɗiyan mamaci. To kuma ga abin da za su faɗa, su ce la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba. Dama rantsuwar da za su yi ga Allah, su ce muna rantsuwa ga Allah da irin rantsuwarsu. Wannan alƙawali, wannan wasiya, la nashtari bihi, ba za mu musayya ta ba, za mu sayar da ita ba, samanan, da wani amfani na duniya. Mun yi rantsuwa ba abin da mun ka canza akan wannan wasiyar da aka muna dan a ba mu wani abu na duniya, shine samanan qalilan. Walau kana za qurba, ko da ku dangin mu ne ma'abuta kusanci, ko da dangin mu ne yake son musaye wannan rantsuwa, Mu musaya wannan wasiya dan shi ba mu wani abu, ba za mu yarda ba. Abinda mun ka faɗa muku ga gaskiya ne. La nashtari bihi samana walau kana za qurba. Ba mu musaya wannan rantsuwa ba da wani amfani na duniya, kai koda da wani dangin mu ne wanda yake son mu ɓoye gaskiya dai ya ba mu wani abu, gaskiya mun ka waɗi. To duk da wannan rantsuwa da sun kai, za su ci gaba ce wala naktumu shahadat Allah, wala naktum shahadat Allah, ba za mu ɓoye shaida Allah ba. Shaida Allah da suke nuni, ma'ana abin da Allah musu umarni na su mi su tsayar da shaida. Za su yi rantsuwa ba za su ɓoye wannan shaida ta Allah ba. Sun ka ce inna, lalle mu har idan mun ka ɓoye shaida Ubangiji, izan lamin al'asimin, lalle mun tabbata cikin masu laifi. Wanda ita ce rantsuwa da za su yi. Su yi rantsuwa da irin rantsuwa su tunda ba musulmi ba ne. To ba mamaki su yi rantsuwa, kuma ku ɗiyan mamaci ko dangin mamaci kun san akwai ƙarya cikin magana ta su, da ana gane dan daga abin da za su zo da shi kenan. Ba mamaki ku ɗan uwanku da ya tafi sayayya, kun san abin da ya tafi da shi, kun san adadin kuɗin da ya tafi da su, kuma kun san kuɗin shi ne, ko kuwa kun san kuɗin ga inda an ka amso sarwa ya tafi da su, ko ba haka ba? To kuma mutuwa ce ta fushatan kai tsaye, ba wata jiya an kai ba, balle a ce wajen jiya an kashe kuɗi ɗaya. Jiya ne abin ya faru, yau ga sun zaka, kuna tsammanin su zo da miliyan 5 misali, dan da su babanku ya tahi, ko ba su zo da miliyan 5 kin gaba dai, su zo da me huɗu da wani abu, ko ba haka ba? Sai sun ka zo muku da miliyan 2, su ce kuma su ne abin da mamaci ya muku. Da Allah kuna yarda? Kun san akwai ƙarya ko? To shine Allah na ya ce fa in usira, ku dangin shi, fa in usira, in kun ga tsinkayo ala annahuma, akan cewa waɗanda mutum biyu da sun kai rantsuwa, istahaqqa isman, sun cancanci laihi, ma'ana magana su ba gaskiya bace, magana su akwai ƙarya ciki. To zai ya za a yi? Allah ya ce fa akharani, sai a samu mutum biyu kuma har yau wasu na daban, ya ne, wanda su ma za su tsayuwa maqamahuma, wurin da waɗanda sun tsayu. Wani wuri? Akan mimbarin da aka rantsar da su, akan wurin nan da aka rantsar da su. Yan sai a samu mutum biyu cikin ku musulmi. To daga ma cikin musulmin ma Allah ce minal lazina, cikin waɗannan wanda istahaqqa alaihimul awlayani, cikin wannan wanda sun kai cancanta waliyantaka wancan, mana cikin magada ne su ne za su rantsuwa. Yanzu cikin ɗiya ne ko yannan shi ko ƙannan shi, wanda su ne cikin magada dai, su ne za su tashi rantsuwa, su ce to lalle su wani sun kawo saƙo kuma sun yi rantsuwa akan cewa miliyan kaza ne, amma mu mun san da ƙarya ne, dan ga shaida ga kaza ga kaza da zai tahiya, ga abin da an ka rubuce ta da su. Dan haka mu za mu yi rantsuwa madadin su, za mu yi rantsuwa na cewa magana kaza su ƙarya ne. Shi ne Allah ce fa yuqsimani billahi, su yanzu ɗiya ne, magada ne, sai su yi rantsuwa su ce la shahadatuna, wallahi wannan shaida tamu da mun ka basuwa a haƙu, ita ta zama gaskiya min shahadatihima, hiya da shaida waɗanda. Kuma su ci gaba su ce wa ma'ata daina, wallahi ba mu yi ba ne dan mu ƙetare iyaka akan su, ba mu yi ba ne dan mu tozarta su, ba shi ba ne manufanmu. Inna mu idan shi ne manufanmu dan mu tozarta su, izan lamina zalimi, mun tabbata azzalumai. Wallahi abin da muka hudi gaskiya ne, dan ga takarda rubuce, hatta yadda za shi ma ga abin da ya tayi da su. Kenan zancan zo ka ce mana miliyan kaza ne, kuma mutuwa ce ta kai tsaye, ba likita an ka zo balle a ce ai caci kuɗi, mun san zancen gana su ba haka ba ne. To sai Allah ya ce zalika, kun ga haka idan an kai, idan sun kai rantsuwa ba ku yarda ba ku tashi ku yi rantsuwa, zalika kun ga yin haka adana, ma'ana kamar ka ce aqrabu, shi ya kusanto ayyatu bi shahada, sai a zo da shaida ala wajhiha, akan haƙiƙaninta, sai a zo da magana ta gaskiya. Saboda ka san idan ka yi magana ƙarya wani zai tashi kore ta, shi ga sa kai kanka in za ka shaida ka faɗi gaskiya. Yalla mun fahimta.
Amma inda an bar ƙofa buɗe, da ka zo ka ce ga saƙo wani, shikenan an huce. To wani shi na iya shi ci amana ciki. Amma in ka san in ka zo ka kai sai an tsare ka a binciki gaskiya, shi ke sai ya dole a yi mi a zo da kiyaye, a kiyaye, a zo da shi da ta gaskiya. Shine zalika adana, wannan shi ke kusantar da cewa ayyatu bi shahada, za a zo da shaida ala wajhiha, akan haƙiƙaninta, akan gaskiyarta. Allah ya ce au ya khafu, kamar ka ce wa ya khafu, ai su kansu ɗiyan mamaci, wa ya khafu, za su ji tsoron an turar da aimanu, za a iya mai kadda wata rantsuwa ba da aimanin bayan tasu. Su ma in sun tashi za su faɗi magana, dole sai sun tantance, ya sun faɗi gaskiya, dan su ma sun san in sun ka faɗi ƙarya, wasu na tasu ce ƙarya kuke yi. Yadda mu fahimta, wani ina yake da waɗanda kuɗi, ina yake da waɗanda kuɗi, kaza kaza. Kenan dole su ma za su tashi su yi mi su faɗi magana wadda take ta gaskiya. Dan haka Allah ya ce au ya khafu, ma'ana ka ce wa ya khafu, za su ji tsoron, ko kuma ka ce ya khafu, tsoron za su yi an turar da aimanu, za a mayar da wata rantsuwa ba da aimanihim, bayan rantsuwa su da sun kai, ana iya tashi a kore ta. Dan haka Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah in za ku wasiya, in za ku kawo shaidu. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wasma'u, kuma ku riƙa sauraron maganar Ubangiji, ku riƙa sauraron dokar Ubangiji, kar ku sa ha'inci, kar ku sanya ƙarya a cikin shaidar za ku kawo. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shirya da mutane suke fasikai. Kun ga wannan ayoyi, kama wanda fasara ne muku, ita ce haƙiƙa ne da ku fahimta ta, haƙiƙa ne da ku fahimta ta. Kuma duk wanda ya fahimci wannan ayoyin da an karanta su haka, ya san da insha Allah ya samu fassara wadda kuma zai iya ma fassara ta akai. Inda ka sake bibiya yanda an ka fassara kin ga, to ka ɗaya bai shakka. Dan wannan ga ayoyi suna cikin ayoyi masu yawan fassara cikin Alƙur'ani, suna daga cikin su. Yalla mu fahimta. To na yi hakan gana dan mu fahimci fassara, kuma an dan takaita aiko, to kuma lokaci yayi. Insha Allah kenan wani sati sai mu tashi kuma kan wuzubi, ko haka nake zato. Yawma yajma'u Allahu rusula, daga duniya kuma za a kai mu alƙiyama. Dan waga shaida duniya ce ko, to za a kai mu alƙiyama. Eh, Allah sa mu dace. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗaya cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin a cikin halin kakanike, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. A na mance da sanarwa kenan, ayi hankuri, ayi hankuri. Akwai abubuwa da yawa ɓangaren kayan sautin da ake hita da su ruwa zuka sun samu matsala. Kenan a taimaka fi sabilillah, ɗan agiji sai su amshi wannan taimako, a taimaka fi sabilillah domin a sai wannan kayayyaki insha Allah. Ya Allah, ka biya mana bukatocin mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, bayo ka masu bara addu'a ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen mu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu kuma mu. Allah ka amintar da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka amintar da mu cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ƴan uwanmu da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai darasi na gobe gida amma mu shangoro na Umdatul Ahkam insha Allah.